Cin naman mutum ko da azumi ko ba azumi babban zunubi, kabira ce. Allah ta'ala ya haramta a cikin Alkur'ani, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta cikin hadisi da dama. Cin nama mutum yana da hatsari. Cin nama mutum shine mutum ka faɗi abin da baya so a kansa a bayan idonsa. To gaskiya in ka duba hirarrakin mafi yawa suna gudana ne dangane da abin da ya shafi giba. Saboda haka inda har muna so Allah madaukakin sarki ba mu cikakkiyar ladar wannan azumin, to wajibi ne mu tsare harsunan mu daga giba. Duk mutumin da yake bai bar maganar zur ba, bai bar maganganu na ƙarya ba, to kuma bai bar aiki da maganar zur, maganar ƙarya ba, to Allah baya da buƙata kasancewarsa baya ci baya sha. Dama Allah baya da buƙatar mutum ya zama to baya ci baya sha. Ma'ana abin nufi da wannan hadisi, baya da ladar azumin. Azumi ya ƙunshi wato abu na farko, mutum ba zai ci ba, ba zai sha ba, duk abin da ke na sha'awa zai guje musu. To ƙari akan wannan akwai wato ruhin azumi. Ruhin azumi shine mutum ya nisanci duk abin da Allah ta'ala ya haramta. Abin da aka haramta masa da idonsa kada yayi, abin da aka haramta masa da kunnensa kada yayi, abin da aka haramta wa bakinsa kada yayi. To uwa uba tsare harshe. Harshe yana da muhimmanci ga ɗan adam. Kamar da malamai suke cewa mafi yawan zunubin da ɗan adam yake yi da harshe yake yi. So saboda haka ana buƙatar musulmi idan watan azumi ya shigo, in dai har yana so ya tsare azuminsa, ya samu dimbin lada daga cikin watan azumi, ya tsare harshensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi yake cewa, a hadisul qudusi, Allah madaukakin sarki yake cewa idan ɗayan ku yana azumi, kada ya maganganun batsa, kada ya yi hayaniya yana daga murya, sannan kuma ko da wani ya zage shi ko ya nemi ya faɗa da shi, to ya ce da shi ina azumi, kada ya mai da martani. To wannan yana nuna mana lalle dole mutum ya tsare harshensa. A dai hadisin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kashedi akan hatsarin rashin tsare harshe, inda yake cewa man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharaba. Duk mutumin da yake bai bar maganar zur ba, bai bar maganganu na ƙarya ba, to kuma bai bar aiki da maganar zur, maganar ƙarya ba, to Allah baya da buƙata kasancewarsa baya ci baya sha. Dama Allah baya da buƙatar mutum ya zama to baya ci baya sha. Ma'ana abin nufi da wannan hadisi, baya da ladar azumin. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To lalle abin takeici ne mutum ya wuni da azumi da kishirwa da yunwa, amma a ce bai samu ladar azumi ba. To gaskiya babu hatsarin da yafi wannan, wannan abin tsoro ne ƙwarai da gaske. To daga cikin kurakurai da ake yi shine cin naman mutum. Cin naman mutum ko da azumi ko ba azumi babban zunubi, kabira ce. Allah ta'ala ya haramta a cikin Alkur'ani, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta cikin hadisi da dama. Cin nama mutum yana da hatsari. Cin nama mutum shine mutum ka faɗi abin da baya so a kansa a bayan idonsa. To gaskiya in ka duba hirarrakin mafi yawa suna gudana ne dangane da abin da ya shafi giba. Saboda haka inda har muna so Allah madaukakin sarki ba mu cikakkiyar ladar wannan azumin, to wajibi ne mu tsare harsunan mu daga giba. Baicin tsawatawa da ta zo akan hatsarin giba, wato wani sha'anin abin da malamai suke faɗa shine, wato lokaci mai alfarma ba daidai yake da lokacin da ke ba mai alfarma ba. Ma'ana yin zunubi a guri mai alfarma, a zamani mai alfarma, hatsarinsa ya fi yin zunubi a gurin da ke bai da alfarma ko zamanin da bai da alfarma. Watan azumi wata ne mai alfarma, saboda haka yin zunubi a cikin watan Ramadan ba daidai yake da zunubin da mutum zai yi a wajen watan Ramadan ba. Kamar yadda yake yin zunubi a garin Makka, Madina, ba daidai yake da zunubin da mutum zai yi a garinsu ko a wani guri ba. To abu da ya kamata mu fahimta kenan, girmama zamanin, girmama lokacin abu ne muhimmi. To ta yaya za ka girmama wannan lokacin? Ya zama to ka tsare harshenka. Sannan abu na biyu, domin azuminka ya tsira. Duk mutumin da yake baya tsare harshensa, ya ci naman wannan, ya ci naman wancan, to lalle babu shakka azuminsa ba zai tsira ba. Kuma mutum ya tuna Wato irin girman zunubin da zai gamu da shi, girman zunubin da zai, hatsarin da zai gamu da shi. Babu shakka gobe kiyama akwai zunubi, domin cin naman mutum shiga hakkin mutum ne. Akwai laifin da mutum ya yi wa Allah, sanda kuma ya shiga hakkin wani. Ka zo na ka zubar da mutuncin wani, ka ci namansa, gobe kiyama za ku tsaya ku yi shari'a da shagaban Allah subhanahu wataala. An ba shine ya yafe maka ba, to Allah sai ya karɓi hakkinsa ya bashi. Kuma gobe kiyama ba da naira ake biya ba, ba da dala ake biya ba. Gobe kiyama idan ka cuci wani, ka shiga hakkinsa, ka keta huruminsa, to ladar ka za a ɗauka a bashi. Ladan azuminka, ladar sallanka, ladan kiyamun laili, kyawawan ayyuka da kai, sai a ɗauki wani kaso na ladar ka a bashi. To idan waɗanda ka shiga hakkin suna da yawa, za a ɗauki ladar ka gaba ɗaya a ba su. In ya zamana akwai waɗanda ba samu hakkinsu ba, sai a ɗauki zunubansu a labta maka. Ka wannan babban hatsari ne. Mutum yana azumi don ya ƙara kansa lada, amma kuma a daidai wani lokacin kuma ya ƙara wa kansa zunubi. To babu abin da ya kai ga wannan hatsari. Dole mu kiyaye wannan din. Daga cikin abin da zai taimaka mana gaskiya wajen kaucewa wannan babban zunubi, wannan babban hatsari, bayan mun tuna girman wannan wata, wata ne mai alfarma, bayan mun tuna ayoyi da hadisi da suke tsawatawa akan wannan, bayan mun tuna irin hatsarin da mutum, yanayi mai ban tsoro da mutum zai samu kansa gobe kiyama, sai mutum kuma ya shagaltar da harshensa. Domin kamar yadda malamai suke cewa, nafsuka illam tashghalha bil haqqi shagalatka bil batil. Wato in baka shagaltar da kanka da aikin alkhairi ba, to zaka shagaltu da aikin banza. Kamar yadda ake cewa a harshen Hausa, wanda ya ƙi sharan masallaci zai yi sharan kasuwa. Saboda haka shi dan adam baya da za a yi zo na baya wani abu. To menene alternative? An hana ka giba, me ya kamata ka yi? Abin da ya kamata ka shine akwai ababen da Allah ya shar'anta maka, abubuwan da Allah ya sa ka, idan ka yi su za ka samu lada. Babba daga cikin karatun Alkur'ani. Dama watan azumi watan Alkur'ani, shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran. To mutum ya shagala da karatun Alkur'ani safi da yamma da daddare. A cikin magabata akwai waɗanda suke idan watan azumi ya shigo suna ma bar karantar da ilimi, za su shekara da ambatan Allah da zikiri da karatun Alkur'ani da sauransu. To karatun Alkur'ani muhimmi ne a wannan wata. Sannan kuma lizimtan zikiri. Shi karatun Qur'ani za ka yi a gidanka ko masallaci da sauransu, amma zikiri ko ina za ka yi, kana tafiya a mota, kana tafiya a cikin jama'a, motan kasuwa, kana zaune a ofis, kana zaune a shago. To a shagala da zikiri, istighfari, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba zai baka damar, zai hana ka shiga cikin abin da Allah haramta, shiga cikin cin naman mutane. Domin zai wahala mutum a ce bai shiga cikin jama'a ba. To in ka shiga cikin jama'a, to mai kun kai tarayya da sojin hira, sai ka shigala da ambatan Allah subhanahu wataala. Wannan ba zai hana kawa kana zaune cikin jama'a, kana ofis, kana aiki, kana istighfari, ko kana zaune a shago kafin kwastoma yanzu ku fara ciniki, kana istighfari, kana zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mutum ya karanta shiga cikin jama'a gurgudun hali, gurgudun hali. A unguwa misali yanzu ba aiki zaka je ba, ba kasuwa zaka je ba, to kana da majalisa. Watan azumi ya shigo, in zaka iya ka daina zuwa wannan majalisar nan. Iyaka ka je ka zauna minti 5, 6 a dan gaisa da yan uwa da abokai, sannan ka koma gidanka. Ka ci gaba da karatu Alkur'ani, sallan nafila, yawaita zikiri da sauransu. Domin shiga cikin jama'a to yana da hatsari. Na farko, in ma wani ya kawo kai ka fara cin naman wani, ko wani ya fara cin naman wani, kai tarayya da shi, ka taimaka masa, ko kuma wani ya ci naman wani, kana ji kai shiru ka ji daɗin wannan, ko kuma ka taya shi, ko kai shiru ba za ka hana shi ba. Alai hali, ko idan baka yi ba wani zai ci naman wani, kana zaune a gurin kuma baka yi inkari ba. A magabata da suka fahimci girman watan azumi, da suka fahimci azumi ba kawai shine barin ci da sha ba, azumi ya shafi abubuwa da yawa na tsare kanka, tsare mutuncinka, tsare harshenka, tsare idonka. Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda, sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance shi da almajiransa idan watan azumi ya shigo, kamar yadda Ibnu Abi Shayba ya kawo cikin Al-Musannaf, ya kasance shi da almajiransa watan azumi ya shigo sai su lijimci masallaci, ba lokacin itikafi ba, domin wannan itikafi Lizimtar masallaci saboda bauta Allah, wannan lokacinsa daban, galibi goman ƙarshe ake yi. Amma su idan da zarar watan azumi ya shigo, tun daga farkon azumi sai su lizimci masallaci inda ba hayaniya, ba mutane, su shagala da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala.